Yadda na ci saurayin ƙawata. Za ku ce cin amana ne, amma ba cin amana ba ne, saboda sha'awansa da ya kama ni, kuma yanayin yadda na kalli salmalolonsa, gaskiya ba zan iya haƙura da shi ba. Abu ne wanda na ga ya burge ni, kuma gaskiya zai kai min yadda nake so, saboda na jima ban samu zalmalolo irin tasa ba. Yadda na ci saurayin ƙawata. Wata rana na ziyarci ƙawata da daddare bayan isha, bayan na tashi karatun dare. Sai na ziyarci gidansu ƙawata. Kurum na yanki kwanan gidansu ƙawata saboda akwai wani lungu da muka saba zama da ƙawata a lungun kafin a shiga gidansu. Kawai sai na ji kamar ana gurnani a gurin. Da farko na tsorata, amma daga baya sai na so na ga menene ake aikatawa a gurin. Sai na ji kamar ana ta cewa, "Ka bari, ka bari don Allah, wani zai gan mu." Irin haka da na ji haka sai na ce, "To a'a, ban gane ba, ka bari wani zai ji mu," kamar muryar ƙawata. Kawai sai na ƙara saurara, na tsaya na ji. Sai na ji kamar muryar ƙawata again tana, "Wayyo Allah na da daɗi, wayyo ka ƙara mun." Sai na ce, "To wannan kan su wane ne a wannan gurin? Kamar ƙawata, anya ƙawata ce ma kuwa?" I was so surprised da na ƙara matsowa na ga ƙawata ce. Amma fa kar ku manta ba su ganni ba, daga ita har Murtala ba su ganni ba. Abin da na yi shi ne sai na koma da baya, na koma gidanmu. Washe gari da muka gamu da ƙawata irin like na ce mata, "Saurayinki ya zo?" Sai ce mai, "Eh, ya zo jiya, amma bai ma jima ba ya tafi." Sai ya ce mata okay, irin haka sama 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 haka. Aka sake kwana biyu. Na shigo gidansu ƙawata zan wuce, sai na gansu a manne da juna. Suna gani na sai suka razana suka baje. Na biyu kenan. Na uku shine sai abin ya sake damuna, ya ci gaba da damuna, wato kullum sai in ga kamar like ina son na ci gaba da ganin su suna yin wannan abin da na gani suna yi, saboda ni ma in irin like kun san babu yadda za a yi ka ga namiji da mace suna saduwa baka ji kamar kai ake ci ba ko kuma ka ji kai kake ci. Wannan abin, wannan feelings ɗin sai ya same ni. Ina son na ji ana ci na nima, ko kuma ina son na ji, ina son in ga suna sake yin wannan wanda ranar na same su a wannan lungun. So suddenly kawai aka kwana biyu, wata rana ina zuwa kawai sai na sake ji kamar su ne. Saboda ƙawata already ta gaya min cewa saurayinta zai zo. Da na taimi cewa saurayinta zai zo, sai na taima lokacin da ya kamata a ce na je. A gida ma ba a san na fita ba, kawai sai na yi na fita saboda dare ya yi sosai, saboda lokacin kamar it's like 8 something to 9. Sai na zari jiki na gudu na tafi gurin. Kawai ina zuwa kawai so suddenly a tsorace sai na fara jin gurnani. Yana, "Wayyo baby, kin iya ci na," irin yana ta ihu, "Kina da daɗi, kina da daɗi, kina da daɗi," irin like sosai ɗin nan. Kawai ba su san ina kansu ba, ya kwantar da ita ma a ƙasa yana cin ta, kawai sai gani. Yana cin ta, ni kuma ina ta kallo yadda yake cin ta, amma akwai duhu a gurin, amma ba sosai ba, kuma ba wai irin sosai suke ihun nan ba. Ihun ɗin a hankali ne, kuma wannan lungun ba kowa ke bin sa ba, more especially layin mu shiru ne sosai sosai. Kawai abin da na yi shine sai na nemi guri na zauna, ina ta ji abubuwa na ta zubo mun daga jikina. So nake nima na ji zalmalolonsa a jikina. Kawai da na gaji sai na matso, sai na ce, "To yau kan na gan ku, ashe abin da kuke yi kenan." Sai suka ce to don Allah ya rufa musu asiri, irin suka razana ɗin nan, ya rufa musu asiri kaza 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 kaza. Sai na ce, "To ni gaskiya ba zan iya rufa muku asiri ba, saboda ni sai an yi min abin da na ga ana yi. Me yin suke ji a abin da suke ji, ni ma ina son in ji." Sai ƙawata ta ce, "Wallahi zan bari ya miki ƙawata, zan bari ya miki, don Allah ki zo. Don Allah ki zo saboda kar ki tona mana asiri." Ni ko kawai da jin haka saboda na ce to tarko na ya kama tsuntsuwa. Na ce, "A'a, ni gaskiya ba zan bari a ci ni ba, sai dai in faɗa abin da in fallasa abin da na ga kuke yi." Suka ce Allah za su ji yadda ni daɗi. Wallahi in bari su yi min. Na ce a'a, ba zan bari ba. Ni dai sai na fallasa, irin like ina ta musu farka. Kawai abin da za a yi sai na ga ƙawata ta cafko ni kawai. Ta cafko ni, ta matso da ni. Shi kuma ya jawo ni kusa da shi. Kawai sai suka fara romancing ɗina a tare. Suka rikirkita ni. Suka birkita min tunanina. Suka fara, ƙawata tana shan nonuwa na. Shi kuma yana ta wasa da farjina. Yana shan bakina. Suka rikita ni. Suka hana ni yin magana. Kawai ni ma da na tashi na birkice musu. Na rikirkita su. Na fara wasa da shi.
Ina wasa da shi, ina shan zalmalulunsa, ina latsun ko ta ina, ina ta mishi kiss ko ta ina, ina ta shafan shi ko ta ina. Na fa bari kasa barin shi ya huta. Abin da na ci gaba da yi shine ina ta wasa da bakin nonuwansa da bakina da harshena. Ina ta mishi wasanni iya son raina, iyakacin abin da na ga zan iya a wannan lokacin. Abin da na yi shine kawai sai nima kafin na ankara na ganni a ƙasa ba, na wage dorina ina son in ji fa nima an zuba min zalmalolo a ciki. Kawai sai ya zo ya buga min zalmalolonsa, na ce wayyo, wayyo daɗi, wayyo Allah na, ina ta ihu, ina ta ihu. Kai, da na ga fa yana son ya ƙure ni, kawai na ce a canja style, ya kwanta, na hau kansa ina ta gwatso. Kai, abun nan ya kai min maƙura, ya kai min can can yadda nake so ya kai min, ya kai min can can inda nake buƙata a ce ya zo. Zalmalolon nan daidai ne da ni yadda nake so. Kai, na ce ƙawata, ina ta ihu ina wayyo ƙawata, ashe daɗin da kike ji kenan, kika bar ni a baya bana ji. Ƙawata wayyo, ki zo ki cece ni, daɗi zai kashe ni. Wayyo, wayyo kai, zo ku ji. Lungun na ranar sauran kaɗan, sauran kaɗan a ramfo mu a lungun nan, amma dai Allah ya kiyaye. Amma ina son ku gane cewa wannan abin zub da mutunci ne. Wannan da ta turo min labarin nan gaskiya baki kyauta ba. Duk da ba zan faɗi sunan ki ba, baki kyauta ba. Ni fa nawa karantawa ne, na karanto shi, amma nan gaskiya ba a kyauta ba. A'a, wannan iskanci ne. Iskanci ne. Iskanci ne. Ke kuma ƙawan ki bari ki aure shi ku zo sai yayi ta cinki. Gaskiya wannan iskanci ne, ni dai na karanto. To kuma ku gaskiya wannan haramun ne, ku kiyaye. Ba abu ba ne mai kyau gaskiya, haram.